Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na biyu. A zuwan shi na ƙarshe gidansu, wajen sata kallon shi da ana zaune a falo, ta ɗebo kunun aya ta tuntuɓe ta sheƙa a Adnan shi a saman kai. Ya kuwa kai mata wani duka da Ishak ɗin ya tare yana faɗin, ya za a kai wa mace irin wannan dukan? Haba Adnan, ai sai ka ji mata ciwo. Shi kuma Adnan ɗin ya ja tsaki yana miƙewa, bai ko ce masa komai ba. Dawo nan kin ji ƙanwata. Ta kalle shi yadda ya aje kalmar ƙanwata ɗin na zauna mata a wasu sassa na jikinta. Shi ne abin da ya kashe mata jiki, ya hana ta maida Adnan ɗin magana da ta san babu abin da zai janyo mata a wajensa sai duka. A wannan ranar inda a ce Maryam ta san cikakkiyar ma'anar kalmar da Bature yake kira da crush, da ta ce abin da ya faru da ita kenan akan Ishak. Ya samu wani waje da ya fi ko'ina laushi a zuciyarta ya zauna ba tare da ya sani ba. Yau Alhaji Sa'id ya je makarantar yaran ne ya biya musu kuɗi. Wannan aiki ne da mazan gidan suka sauke masa tun da jimawa. Amma ya ƙi. Har yau duk wani PTA da za a yi, in ba uzuri na rashin lafiya ba, da kanshi yake zuwa musu makaranta. Haka yakan ware wasu ranaku ya ɗauke su da safe ya sauke kowa a tashi motar, ko kuma ya yi musu bazata ta hanyar zuwa ya ɗauko su. Wani abu da baya gajiya da jin daɗin yi. Ko don irin farin cikin da yake gani a fuskokin yaran nashi. Kowane ɗa na gari baya buƙatar dalilin da zai so iyayensa. Da a ce ana buƙatar wannan dalili, Alhaji Sa'id zai kasance cikin iyayen da ba za su taɓa gajiyawa ba. Tun yana makaranta yake ganin kiran Hajiya Rumana. Ya san ba zai wuce ƙara ta kawo masa ba. A lokuta da dama har mamakin ta yake. Ya san inda za ta iya raba shi da Alhaji Mustapha da ta jima da yin hakan. Sannan kuma ba shi da wata daraja da kima a idanunta. Ko yaranta in dai za su haɗu, haka suke gaida shi kamar an cusa masa tsimma a baki, da yake sun yi gadon ɗagawa da jin kai irin nata. Amma kuma daren da Alhaji Mustapha ya murɗe mata, ba ta da wanda za ta kira sai shi. Sai da ya gama abin da yake, niyyarsa ma sai ya koma gida ya karya. Amma yadda ta dinga jera masa kira bayan kira ya tabbatar matsala babba ce, shi yasa ya ɗaga. A yako kuka take kamar an yi mutuwa, har sai da gaban shi ya faɗi. Bai ma fahimci abin da take faɗa ba. Ya dai ji Haris ya kuma ji Mustapha, sai ya ce mata gashi nan zuwa gidan. Ya kuwa karya mota ya nufi hanyar Tudun Wada, da yake akwai 'yar tafiya. Makarantar yaran na wajen Raɓa Road. Yana isa bai ma shigar da motarsa ciki ba. Ya dai juya ta yadda idan ya zo tafiya ba sai ya yi hakan ba. Kanshi tsaye bayan ya shiga gidan ya wuce ɓangaren Alhaji Mustapha, ya ƙwanƙwasa da sallama a bakinsa. Da kansa ya taso ya buɗe masa ƙofa yana dariya. Yanzu nake zancen ka a raina fa, cewar Alhaji Mustapha. Suka yi musabiha suna ƙara gaisa kamar waɗanda suka yi shekaru ba su ga juna ba. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci irin shaƙuwa da ke tsakaninsu. Yanzu ɗin ma ƙararka aka kawo min. Alhaji Mustapha ya ja tsaki mai ƙarfi. Kar ma ka fara shiga maganar nan Sa'idu. Na riga na rantse sai ya koma inda ya fito. In ta ga ba za ta zauna ba ita ma za ta iya tattara ya nata ya nata ta bi shi. Ya ƙara she magana yana haki saboda yadda ransa ya ƙara ɓaci lokaci ɗaya. Azumi uku dai, ai ban san ka da raki ba. Hararar shi Alhaji Mustapha yi. Ba fa wasa nake ba. Ido ya ɗauka ya saka wa Hajiya Rumana, dama jiranta yake daga ita har Haris ɗin. Duk lokacin da ya aure ta ya fara gane halinta na jin kai da nuna isa. Sannan da a ce shi ɗin namiji ne mai sanyi, ba ƙaramin raina shi za ta yi ba. Halinsa na ƙin ɗaukar da yawa daga cikin ɗabi'unta ya sa ta dinga ƙoƙarin sauke kaɗan daga ciki, musamman akan dangin shi da take ganin ba su kai su raɓe su ba. Duk da haka in sun zo ba daɗinta suke ji ba. Aka ce shimfiɗar fuska ma wani abu ne, to har su tafi in ba magana take yi ba, babu wanda zai ga haƙwaranta. ‘Yan uwan shi ba su fara jin daɗin kawo masa ziyara ba sai bayan da ya ƙara aure. Sai kuma ta tsiro da wani abu na kai masa ƙorafi cewa yanzu duk wani nashi ya juya mata baya. Ba sa ma sauka ɓangarenta saboda ya auro tasu, kuma suna ganin ita bata haihu ba. Wani zubin ma kuka take saka shi a gaba ta dinga yi. Ai sun zo gidan, ta ga suna mata dariya akan rashin haihuwarta. Bai huta da wannan fitina ba sai da ta samu cikin Munira. Sai kuma bayan ta haihu ya zama na hankalinta kacokan ya koma kan yarinya. Kamar shi ɗin ma ba ta da wani lokacin shi sai na yarinya. Da yake yana samun duk wani abu da yake buƙata a tare da Fadime, sai bai wani damu ba. Gwarne tai tsakanin Munira da Anisa. Daga shekara 1 da wata 4 ne a tsakaninsu. Har a danginta sai da aka nuna a ɗauke mata Munira, sai ta ji da rena Anisa.
In ya so idan ta yi ƙwari sai a dawo da ita. Ta ce ba ta buƙata, da za ta iya haɗa su ta renansu. Sun fara samun matsala da ita ne akan yaran. Lokacin Munira na da shekara 5, ta ɗauki kofin shayin da ta gama sha tana bugawa a jikin TV. Yana zaune sai ya mata tsawa. Yadda Hajiya Rumana ta ƙaraso ta ɗauke yarinyar da ta fashe da kuka, idan wani ya hango daga nesa zai zaton makami ne a hannun Alhaji Mustapha. Ya za a kai wa yarinya ƙarama irin wannan tsawar? Ai sai ka firgita ta. Kallon mamaki kawai ya riƙa binta da shi a lokacin, saboda ya ma rasa abin da zai ce mata. A hankali kuma sai ya kula ita fa akan yaran nan har shi bai isa ba. Bai san abin da ya kamata da su ba sai ita. Kowane irin hukunci ne a kansu, in dai ba ita ta yanke ba, to bai yi ba. Cikin danginta ma kafa ta kafa su, haka gidan iyayen shi. In dai ba tare da ita ba, to yaran ba sa zuwa. Yaran faɗi manema da yake tsoronta suke ji ba sa shiga ɓangaren ta sam. Sai ya zama na tashin hankalin da Alhaji Mustapha ya dinga yi akan ganin yaran sun shaƙu ya tashi a banza. Shi dai ba wuni yake yi da su ba, wani zubin ma sai ya sati fiye da 2 baya garin. Sannan akan yaran Hajiya Rumana dai, duk wata tafka da zai yi, yana barin gidan za ta bi ta warware. Da ta haifi Haris kuma sai abin ya ƙara ninkuwa, saboda soyayya da take nuna yaron ya wuce yadda za a misalta. Haka aka ci gaba da rayuwar, ya rasa yadda zai yi da ita akan yaran. Ga abin yana damun shi sosai. Ko yadda su Munira suke mu'amala da dangin shi a ɗarare, shi kaɗai ya isa abin takaici a wajensa. A hankali kuma ya yarda Hajiya Rumana na daga cikin ƙaddararsa ne da babu yadda zai yi da ita. Abin da ya faru a gaban idonsa dai zai tsawatar. Shi yasa babu ma wata shakuwa a tsakaninsa da yaran. Da yawan lokuta idan suka gaishe da shi, duk sai su bar falon, musamman Haris da ya fi su sangarta. Sai rashin jituwarsu ta fi yawa da Alhaji Mustapha. Tunda su Munira idan faɗa ya musu za su yi shiru har ma su ba shi haƙuri. Amma Haris sai ya yi magana, sai ya yi ƙoƙarin yin bayani ko dai ya faɗi wani abin. Duk zafin Alhaji Mustapha akan Haris ya fara dukan yaran shi. Suka yi wata rigima da Hajiya Rumana har ta yaji ta kwashi yaran ta tafi Maiduguri. Rigima aka yi sosai, tunda danginta sun goya mata baya ne akan faɗa. Da kyar Alhaji Sa'idu ya ruwa ya tsaki ya shawo kan aminin nasa, sannan aka samu daidaito. Da yake a lokacin ma Haris ɗin ya kammala firamaren shi. Sai kawai ta nuna masa wata makarantar kwana ta kuɗi take son Haris ɗin ya tafi. Makaranta ce mai tsada gaske da take a garin Kano. Da yake amincewa don yana ganin alamar kangara a tare da Haris ɗin. Yana gudun idan ya nisa da idanuwansa abin zai fi haka. Da ta ga alamar kamar yana neman ya ƙi amincewa, ya tafi Abuja, ya dawo ya samu Haris baya gida. Ta je da kanta makarantar ta yi masa duk wani abu da ya kamata kuma ta biya kuɗin. Sai ka sake wani rikicin kamar zai sake ta. Nan ma dai Alhaji Sa'id ta samu ya lallaba mata shi. Sai dai har ƙasa ran shi baya son wannan makarantar kwanan da aka saka Haris. Dan daga 'yan uwan shi nan a Kaduna suke karatun su. Muktar da Haris ɗin ya baya shekaru 2. Alamun sun nuna ma lokaci ɗaya zai haɗa da gama firamare da kuma hadda Alƙur'ani. Kuma yawan misali da Alhaji Mustapha yake yi wa Haris da Muktar ɗin idan yana yi masa faɗa ko ya yi laifi, abin da ya sa Haris ɗin baya ƙauna ya buɗe ido ya ga Muktar. Sai ya zamana idan zai haɗu da shi sau 10, sai ya kwaɗe shi sau 10, ko da kuwa Alhaji Mustapha zai karya shi ne. Shi ma Muktar ɗin da ya hango shi yake neman maɓoya. Babu jituwa ko kaɗan a tsakaninsu. Muktar bai samu salama ba sai bayan tafiya Haris makarantar kwana. Kuma duk wani tsoro da Alhaji Mustapha yake da shi akan nisan Haris, shi ne yake faruwa a can makarantar. Tun satin da aka kai shi, magana da Hausa suke na sai hali ya zo ɗaya ake abota ta tabbata akan Haris. Da yake aji ɗaya ne, dukansu sababbin ɗalibai ne. Lokacin ake ƙoƙarin fahimtar juna. A satin ya haɗu da Idris, Suleiman da Yaƙub, kuma sai aka haɗa su ɗaki ɗaya. Haka suka samu suka yi musayar gadaje da wasu a cikin ɗakin, yadda suka koma maƙota da juna. Ba su cika wata a makarantar ba sai da duk wani malami da ya kwana ya tashi a makarantar ya san su. Shugaban makarantar ya haddace fuskokinsu. Suka kafa tarihin kasancewar 'yan aji ɗaya da suka gagari seniors ɗinsu. Idan wani laifi suka aikata, makarantar ba ta da contact ɗin kowa sai na Hajiya Rumana. Idan ma aka nemi ganin mahaifinshi sai ta ce baya ƙasar. Ita kuma ba faɗa take iya yi wa Haris ɗin ba. Duka yaran baƙar fata da suka biyo, gara Munira, ita kai tsaye ba za ka kira ta da baƙa ba, sannan fuskar ta sak irin ta Alhaji Mustapha ce. Haka kuma Anisa, duk da baƙinta kama take yi da shi. Haris ne duk yadda ake cewa ba a gane kamannin jariri, a asibiti ma nurses suka fara magana yadda yake kama da ita. Hasken fata da jarirai sukan yi Haris bai yi ba, da duhun shi ta haifo shi, kunnuwan shi baƙin ƙirin. Ai kuwa kafin ma 40 ya yi baƙi, irin wannan duhun fata Hajiya Rumana da ya haɗu da hutu Yasa take wani irin ƙyalli. Da yake tana da cikar gashin gira, sannan gashin kanta ma duk da ba mai tsayi ba ne sosai, a cike yake. Ya kwanta luf har gaban goshinta. Haka gashin idanunta ma, tana da irin kyawun nan da idan wasu manyan fashion house ɗin za su ganta, za su kafa mata nacin ta zame musu model. Wannan kalar fata Haris ya biyo, cikar gashin da kuma kyau daga kallon farko. Yadda idanuwanta suke haka nashi suke, kamar da ruwa a cikinsu. In yayi dariya za ka ga ta isa har cikinsu. Haka idan ran shi ya ɓaci, za ka ga ƙyallin ɓacin ran nan a cikin idanun shi. Yana da irin idanuwan nan na ƙalilan mutane, idanuwa masu tonon asiri, wanda za su haska maka har ƙasan zuciyarsa idan ka nutsu a cikinsu. Shi yasa ko ya yi ƙoƙarin kama bakin shi, sai sun faɗa maka duk wata kalma da bai furta ba. Wani irin so Hajiya Rumana take masa da ita kanta bata san iyakarsa ba. So ne da ya makanta da ita daga ganin laifukan shi. A wajenta ko mai Haris zai yi ƙuruciya ce, zai bari idan ya yi hankali. A wannan bigiran ya kammala ajinsa uku, ya kuma shiga aji ɗaya inda ya zaɓi ɓangaren art, tunda ba son karatun yake ba. Ya ma fara ƙoƙartawa ne tun wani zagi da aka haɗa aka yi masa a staff room. Wata malama ta kira su da daƙiƙai. Kalmar nan ta masa ciwo matuƙa. Da ya wasu Suleiman magana kan ya kamata su fara mai da hankali, sai abin ya ba su dariya. Shi dai ya ƙyale su ne tunda ba a dole. Ya dai fara canza ta ɓangaren karatun. Shi yasa ya zaɓi art ɗin. A tunanin shi zai fi mishi sauƙi tunda akwai sauƙin lissafi a cikin subject ɗin. Wannan shekara ita ce ta zo musu da sauyi daga shi har abokansa. Idris ya fi su girma, suna kiransa da Barde. Sai Yaƙub da soyayya da yake yi wani sanannen mawaƙi Tupac ya sa laƙabin shi ya koma haka. Suleiman dama ana kiran shi da Lalaye ne tun suna aji ɗaya. A lokacin Haris ne ba shi da wani sunan banza. Lokacin da suka dawo hutun first term na aji huɗu a sakandare ne suka ga canji mai yawa tare da Tupac. Da yake su mahaifiyarsu ba ta tare da babansu, don suna firamare suka rabu. Gallazawa da mahaifinsu ya kula suna fuskanta ne sa ya ɗauke su ya rarraba su a makarantar kwana. Sai dai babban wanshi wanda aka tura ƙasar Amurka, haka ya da ya zama rikakken ɗan shaye-shaye. Yanzu haka wannan koma hutun da Tupac ya an kai yayan nashi rehab saboda ƙwaƙwalwarsa ta fara samun matsala. Wani abu da iyayen Tupac da ma abokansa ba su sani ba, tun yana aji ɗaya ya fara sha. Daga maganin tari sai ya koma sato ƙwayoyin da yake gani a wajen yayan nashi. Kuma sai kowa ya yi bacci yake ɗauko ɗaya ya raba ta wajen gida takwas.
Sai ya tsotse kashi ɗaya yake iya samun bacci.
Kamar yadda ɗabi'ar masu shaye-shaye take, suna girman abin yana gaba, sai ya zamana a hankali yake ƙara dosage ɗin. Wannan hutun da ya koma kuma ya haɗu da wasu abokan da suka girma kanshi, sai suka koya masa shan wiwi. Da yake baban Tupac na tunanin zai cike musu gurbin rashin shi da na mahaifiyarsu, haɗi da gallazawar matashi, sai ya sake sakar masa kuɗi sosai da sosai. Har ma bai san abin da zai yi da kuɗaɗen shi ba lokuta da dama. Sai yanzu da ya fara amfani da su yana siyan wiwi. Ita ce ya sneaking ɗinta da yawa, da yake abokan sun koya masa yadda ake ɓoyenta ƙasan takalmin makarantar shi. Sai dare ya raba idan ya naɗa sai ya ɓoye da lighter ɗin shi ya tafi ban ɗakin makarantar ya ta zuƙa. Haris ne ya fara kama shi. Da farko ya tsorata har sai da suka yi faɗa da Tupac ɗin. Amma abu na ƙuruciya, sai yanda Tupac ɗin yake naɗa wiwin kuma ya kunna ta yana zuƙa ya fara burge Haris. Har shi ma ya gwada. Ranar farko kara ɗaya ya zuƙe bayan taron da ya dinga yi a zuƙa ta wajen biyar kamar zai shiɗe, amma ya ƙi haƙura. Sai dai maimakon canjin da yake ta kwaɗaita masa, sai ya ji kamar kawai wani abu ne yake ɗan yawo a kan shi. Bai buga yadda ya kamata a ce ya yi ba. Kafin term ɗin ya ƙare, sai ya zamana sun janyo Barde da Lalaye, su ma sun fara wannan muguwar ta'adar. Waje suka gano ma a cikin makarantar inda suke zuwa su sha kayansu. Da ta ƙare sai Tupac ya kwanta ciwon ƙarya, ya dinga yin kamar wanda jinni suka shafa. Dole a mai da shi gida da permit na kwana 3 zuwa sati 1 idan har bai samu sauƙi ba. Kwanan shi 3 ya yi musu kayanta ya da musu da ita makaranta. Har shayi idan aka ba su, sai Haris ya faki ido ya marmasa musu ganyen a ciki. Lokacin ne ya samu sunan shi na Ganja, don ba ƙaramin burge abokan shi yake ba. Sun ce babban kai ne da shi. Kuma Hajiya Rumana ta ƙara kankaro masa mutunci da ta siya masa wata tsadaddiyar waya. Haka ya sneaking ɗinta zuwa cikin makaranta. Ai ko ranar ko wani ɗan sarki ba zai nuna Haris jin kai ba. Inda a ce Hajiya Rumana ta nutsu ta sa idanuwanta kan Haris, da ta kula da canjin da ya samu. Kuma a lokacin da ta ga duhun da labbansa suka yi fiye da sauran fatarsa, saboda yawan hayaƙin da yake banka a cikinsa. A lokacin ya zo hutu, wanda daga shi ne zai shiga aji shida.
Alhaji Mustapha ya jima bai saka shi a ido ba, kamar ɓoye masa Haris ɗin yake. Sannan Hajiya Rumana ma tana taya shi wannan ɓoyen. Idan da yamma ya dawo gida, sai ta ce masa Haris na Islamiyya in ya tambaya. Idan da daddare ne kuma ta ce wai ya tafi sallar isha, ko kuma ya riga ya kwanta. Shi dai bai ƙaryata ta ba, amma ba su taɓa haɗuwa da Haris a masallaci ba, duk da unguwar cike take da masallatai. Amma ai na kusa da shi suke zuwa. Sannan yau sharban Haris da wata Islamiyya. Ya kalle ƙade in an ce ya kwanta har ɗakin shi, kuma yana samun shi a kwance ɗin. Ya ɗan tsaya ya masa addu'a shirya da nema masa kariya kawai ya ja masa ƙofar. Sai ya yanke hukuncin sai ya ga Haris a ranar sannan zai fita daga gidan. Da yake girkin Hajiya Rumana ne, ya yi zamansa a falo. Fushi take ta masa da bai ma san dalili ba. Yara ne suke yawan haɗa su faɗa, kuma ai ya gaji ya haƙura. Ya bar ta tafi ƙarfin shi a kansu. Tunda ya ce ba zai biya su Manira su tafi ƙasar waje ba, sai ta ce ita za ta biya. Nan ne ma ya nuna bata isa ba, sai dai idan ya yafe mata su gaba ɗaya. Dole ta haƙura. Amma yana ji yana gani da suka yi applying jami'ar Maiduguri suka koma wajen danginta. Sai dai su zo hutu. A lokacin ma ana magana auren Manira ɗin ne da wani abokin wasanta ta ɓangaren Hajiya Rumana, wanda haihuwar ƙasan Ingila ne. Kasancewa mahaifinsa yana aiki a can, akwai ‘yan uwan Hajiya Rumana da yawa a ƙasashen waje. Yanzu haka yaron likita ne, yana aiki a Birmingham ta ƙasar Ingila. Can ɗin ma za su tafi. Ita sai ta ci gaba da karatunta don ta kusa kammalawa, inda take karanta fannin magunguna, wato pharmacy. A lokacin da Haris ya shigo falon, wando ne dogo a jikinsa, ruwan toka mai cizawa, sai farar T-shirt. Sumar da ya ɗan tara kaɗan baƙin ƙirin da ita, ta sha gyara sai ɗaukar ido take. Kallo ɗaya Alhaji Mustapha ya masa ya ji gabansa ya wata mummunar faɗuwa. Ya kafe shi da ido bayan sun gaisa, yana ɗora da zonan Haris. Bai musa ba ya ƙarasa, da yake akan doguwar kujerar Alhaji Mustapha yake, shi Haris sai ya zauna akan hannun kujera. Ya makaranta? Ya tsinci kansa da tambaya. Alhamdulillah, cewar Haris. Wata irin nutsuwa ce take ta shiga Alhaji Mustapha game da Haris ɗin. Bai kawo wani abu guda ɗaya a ransa ba, ya dai tabbatar akwai wani abu da ba daidai ba tare da yaron nashi. Anya ko Allah ba zai kama shi akan sakaci da 'ya'yan Hajiya Rumana ba? Ya kamata ma a ce ya gaji ya haƙura ya bar mata su? To ta ina ma zai fara yanzu? Inda Muktar ne ko wani a cikin yaran Fadime, da yanzu sun zagaye shi, kowa na son bashi labari. Amma kalli yanzu yadda kalamai suka yi masa karanci a tsakanin shi da Haris. Kamar wasu baƙin juna. Yaushe za ka koma makaranta? Haris ɗin ya ɗan numfasa. Ranar Monday. Sai ya jinjina kai. Kuɗi yake saka Hajiya Rumana na duk wata hidima da ta danganci yaran. Amma yau sai ya ce to ka shirya, gobe sai mu je mu siyayya koma makarantar ko? Cike da mamaki Haris ya kalle shi saboda abu ne da bai saba ba. Mami ma ta gama sai min komai da nake buƙata. Suka yi shiru na wani lokaci. Karfe nawa zaka wuce ranar Monday din? Haris ya san ba sa wuce ƙarfe 10. Direba ne yake kai su shi da Hajiya Rumana. Wajen 9:30 zuwa 10 haka muke fita. Kafin ma Alhaji Mustapha ya ce wani abu, Haris ɗin ya miƙe. Ina ɗan shirya kayana ne baba, sai da safe. Bai kuma jira amsa shi ba ya wuce abinsa. Alhaji Mustapha ya ji wani abu ya tokare a cikin ƙirjinsa. Haka ya kwanta da wannan rashin nutsuwar. Ita ce kuma ta zame masa wata abokiya a kwanakin har zuwa Monday. Da sai da su Haris ɗin suka gan shi a tsaye tsaf. Kallo ɗaya za ka yi wa Hajiya Rumana ka gane bata ji daɗin wannan ba zata namijin nata ba. Akan dole aka yi tafiya da shi har makarantar su Haris. Duk wani report card ɗinsa da take faɗa masa wai a makaranta ake ajewa, sai dai su faɗa mata grade ɗinsa, ya sa aka ɗauko. Ya ɗan ji sauƙi ganin Haris ɗin ya fara ƙoƙari. Ko a term ɗin da aka fita na bakwai ya zo. Ya dai kalli Hajiya Rumana da take sha duk sanda za a neme shi yana ƙasar waje. Da alama shugaban makarantar ya ji daɗin zuwansa. Suka yi musayan lamba, Hajiya Rumana na saka a ranta suna koma gida za ta faki idan Alhaji Sa'id ta rufe lambar ta yadda shugaban makarantar ba zai iya kira ba. Shi kuma ta sauya lamba ɗaya a cikin lambar, yanda idan ya kira ma sai dai ya samu wani. Ba za ta bari Haris na gab da gama makarantar nan su ja mata wata fitina da Alhaji Mustapha ba. So take akan Haris ta shawo kan shi ya fitar da yaron ƙasar waje. A gaban idonta yake magana wataƙila Muktar na da rabon komawa Madina. Tunda su ƙananan duk sun je Umara.
Manyan kuma sun haɗa ne har da haji.
A can zai yi karatunsa. Da ta yi magana sai ya ce mata ba fa ni zan kai shi ba, ƙwaƙwalwarsa ce za ta yi masa sanadi. Wai ita zai ninke a baibai. Ta ɗauki ido ne ta saka masa, Dan ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba a ce wani a cikin yaran Fadima ya tsallaka wata ƙasa da sunan karatu, in har ya nuna ba zai fitar da Haris ba. Sannan ta riga ta yi rantsuwa sai dai ya abin da zai yi, amma ko da yadda shi ko babu, Haris ba zai karatu a Najeriya ba. Haka suka dawo gida. Ai kuwa abin da ta yi niyya shi ta yi da ta samu damar ɗaukar waya Alhaji Mustapha. Sai dai haranta ba ta so a kira shi ne akan irin rashin ji da rigimar da Haris ke yi. Ko a mugun tunani, ba ta yi hasashen kiran da za a yi wa Alhaji Mustapha akan Haris har ita sai ya girgiza ba.
To ai dama Hausa sun ce ka so naka duniya ta ƙi shi, in ka ƙi shi kuma duniya ta so shi. Wannan dai abin da kike wa 'ya'yanki Hajiya Rumana ba gata ba ne, ke kike kashe su da kanki. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.